Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, yana da kyau a ce mu sani cewar shugabanninmu fa idanunsu ya riga ya gama rufewa. Kamata yi mu yi ƙoƙari mu kama idanun da ƙarfin tsiya mu buɗe shi domin su ga abin da yake gabansu. Ga wani saƙo zan sa muku domin abin yana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa, idan kun ci karo da wannan bidiyon, dan Allah a duk inda kuka gan shi ku taimaka ku yi sharing ɗinsa domin sanar da al'umma halin da ake ciki. Ga bidiyon, ku saurara.
Allah, ‘yan uwa musulmi, ku yi addu'a, ku roƙi Allah. Yanzu muna cikin wannan yanayi, kawai sai ga jarida mun gani ana yada a Najeriya. Ambassador ko wani ma'aikaci babba jami'i na Isra'ila ya zo Najeriya, ya zo Abuja, ya zo wajen Minister of State. Why Minister of State? Ana cikin wannan yanayi cewa Najeriya za ta ƙulla alaƙa, kyakkyawar alaƙa da Isra'ila. Alaƙar noma, alaƙar kasuwanci, alaƙar tsaro, tsaro fa, mutanen da suke kashe mana musulmi. Waɗannan su za a zo a gayyato su a ce za a alaƙar tsaro da su, so ake su zo su karar da mu kenan. To ba mu yadda ba. Kuma wannan abun baƙin ciki ne ga sanatocinmu da ministocinmu musulmi da manya-manyan ƙasar nan, ku ƙyale wannan mutumin shi kadai. Daga hawansa ko shekara bai yi ba, ya fara kawo mana kiristanci da bambancin addini a cikin gwamnati. Irin wannan abu shine ke jawo rikicin addini da rashin jituwa. Ba daidai ba ne a irin wannan yanayi da Isra'ila take barin wuta, take kashe musulunci da musulmai. Wani minista ya fito ya ce wai zai wata alaka ko zai kula, wai hana gayyatarsa wai.
Da irin wannan abubuwan ba ta yadda za a yi muna da bakin da za mu iya yin magana ko kuma mu aika saƙo zuwa wani guri mu ƙi fitowa mu yi magana. Ya zama wajibi kai ma ka yi ƙoƙari ka yi magana. Idan ba za ka iya yin magana ba, to ka tura abin wani ya gani, shi ma ya ɗauka ya je ya magana. Dama da haka saƙon yake isa. Dan Allah ku taimaka ku yi sharing. Waɗannan matsalolin fa namu ne kuma mu ta shafa. Yana da kyau a ce mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen toshe kafafen da za su iya sawa a shigo a tarar mana har cikin gida. Duk da yake a cikin gidan namu matsalar take, to kamata yi in dai har tana cikin gida, to mu ɗiɗɗinke ko ina, ma'ana mu katange ko ina kar ta fita. Idan ta fita, to mu katange kada ta samu ta tsallako. Allah ya sa saƙon ya je ga al'umma yadda ake so ya isa. Wassalamu alaikum.